Siraɗin Rayuwa, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya ƙara miki lafiya, tauraruwar mai martaba, hasken masarautar Kaisa, uwa a wajen Yariman Kaisa, sarkin gobe da ikon Allah. Allah ya yi Yarima ya ƙaraso lafiya, yana gab da shigowa nan, yana neman izini. Murmushi ya suɓuce ma Fulani Aisha har saman leɓɓanta, wanda ba kasafai suka fiye ganin hakan ba.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa.
Albishir ɗinki Lubabatu ya yi min daɗi.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Koyaushe saƙonki mai daɗi ne. Ki je a buɗe miki store, ki ɗauki dukkan abin da kika ga kina so.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko.
Ladar wannan albishir ɗin naki. Yarima kuma ba sai an masa iso ba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yana iya shigowa duk lokacin da yake buƙatar hakan.
Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
Ki ce ina masa maraba. Sosai ta sake duƙawa cikin maɗaukakin farin ciki.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Tana ayyana iya abin da za ta iya ɗiba a store ɗin. Kin fi gaban haka.
da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci.
Allah ya taimake ki. Gado kika yi, ba taka haye ba ce. Saƙonki yanzun nan zai isa ga kunnen magajin mai martaba. Godiya nake, godiya nake. Hannu ta ɗaga mata, don zuwa yanzu ta ƙagu kawai ta ga yaron nata.
Wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Don haka Umma Luba ta miƙe ta hanzarta ta fice. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ambata cikin muryar shi mai taushi, mai kuma cike da samartaka irin ta matashin da ilimi mulki suke aiki a jininsa.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar. Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Miƙewa ta yi tana murmushi, idanunta bisa kan shi, tana jin ƙaunar yaron nata har cikin ranta.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri saki.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah, maraba da Yarima. Murmushi ya sake yi shi ma, wanda ya fidda ainihin kyansa.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka.
Murmushi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke yi masa kyau a ɗabi'unsa.
Bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadare ba.
Sai dai kash, shi ɗin ba ma'abocin fara'a ba ne, bare murmushin kansa.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gida, wallau maza ko mata.
Duk inda ya ga murmushinsa, to tabbas waje ne mai mahimmanci ko kuma wani muhimmin abu ne ya faru. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, Ammi, ya faɗa sanda yake isowa gabanta ya duƙa saman gwiwoyinsa tamkar ƙaramin yaro.
Yana da tarin yara da suka kusa su ashirin da biyar wanda dukkaninsu warin takalmi ne. Mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Hannunta ta sanya saman lallausan sumar shi tana cewa, Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya sake kawo min kai gida hutu cikin ƙoshin lafiya.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla.
Allah ya ci gaba da albarkatar rayuwarka.
Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Amin Ummina, ya amsa mata cike da jin daɗi.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Sannan ta ba shi umarnin tashi. Ya samu ɗaya daga cikin kujerun ya yi wa kansa mazauni bayan ta zauna. Gaisawa suka sake yi, tana karance da shi, yadda suka saba dai. Sai dai ta lura akwai ɗan sauyin da ya yi tattare da shi.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Maganar da suka taɓa yi watannin baya ta dawo mata a kai. Sai take fatan ba lamarin ba ne har yanzu. Cikin ranshi ya kasa barinta ba, kamar yadda ta umarce shi.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba.
Sai dai ko ma meye za ta tabbatar da ta sake cire masa batun cikin ransa har zuwa lokacin da ta tanada.
Kowa yana riƙe ne da kanshi. Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Ka je ka huta, ba ni kaɗai ba har 'yan uwanka na mararin ganinka. Muna da isasshen lokacin zama mu gana har wata nawa? Ta tambaye shi, tana duban shi, fuskar tana fidda murmushi. Yana tsaye hannun shi guda cikin aljihunsa, sai ya ɗan rusunar da idanunsa zuwa duban wani sashen. Kanan ya amsa mata cikin sanyi. Ba wata ba ba satuttuka ba Ammi.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
I forever come back. Yanayin fuskarta sai ya soma sauyawa daga murmushi zuwa haɗa rai. Wani kallo take masa wanda dama ya tsammaci sama da haka daga gare ta.
Sai dai kuma da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu.
Me kake cewa Aziz? Ka dawo kamar yaya? Bayan aƙalla akwai shekara ɗaya da wasu watanni a gabanka kafin ka gama. Kuma ka fi kowa sani ko da ka gama ɗin ba wai za ka dawo min ba ne yanzu.
Yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Za ka ɗora da masters ɗinka har zuwa inda nake ganin lokaci ya yi da za ka dawo ka ci gaba da rayuwa cikinmu. Kar ka soma.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Kada ka yarda ka yi abin da zai ɓata tsarina ko ya ɓata min rai.
Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Ka fi kowa sanin tsarukana a kanka, saboda haka kar ka soma yin duk wani abu da ka san zai wargaza tsarina.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukar nauyin kanta da na yaranta.
Dukkanin idanun shi ya zuba mata da wani irin duba da yake nuna zallar buƙatar a tausaya masa, a fuskance shi da nashi buƙatun.
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Sai ta ɗauke kanta daga duban shi, saboda ita kanta ta san da idanun shi kaɗai yana iya karya laggonta, saboda wata baiwa ta musamman da Allah ya yi masa cikin idanun.
Hatta shi kansa Malam Bilyaminu wani lokacin yakan ci cikin arzikinta. Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Murya a narke, haka nan a sanyaye ya ce, "Please, Ammi, listen to me.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba. Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Ka wuce ka huta, ko ma meye daga baya ka sanar da ni. Amma ka sani, ba zan yarda da dukkan abin da zai ci karo da tsarina ba."
Hakanan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Daga haka ta baiwa Kubura ɗaya daga cikin amintattunta umarnin shigowa.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan.
Allah ya baki nasara.
Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Aike ne daga sashen Fulanin Masanawa. A haɗa da nata da nasu duka a yi yadda aka saba.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Ta katse ta, ba tare da ta bari ta ƙarashe bayanin nata ba. Shiru ya ratsa falon har Kuburan ta fice.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Sannan shi ma ya soma takawa a hankali ya bi sawunta.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
Yana furta, "Na bar ki lafiya." Da ido ta bi shi har ya gama ficewar.
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
Ta sauke ajiyar zuciya tana lalubar kujera ta zauna.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta.
Bayan ta ɗauki wayarta da ke daura da ita, ta soma neman wani layi.
Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa.
Tana jin tausayinsa yana ratsa ta, amma tilas ta kau da kai, saboda a nata ganin tsarinta shi ne tsari.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Kuma ko meye tana yi ne don ci gabansa da alfanunsa. A hankali ya tura ƙofar ƙawataccen falon nasa, cikin wata iriyar kasala ta zuci da gangar jiki.
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka bata duba wannan ba.
Falo ne na ƙarshe, wanda daga shi sai ɗakin baccinsa. Wadatacce kuma ƙawataccen falo, wanda komai da ke cikinsa kalolin milk ne da gold, komai ƙanƙantar abu kuwa.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Iska ya fesar mai zafi daga bakinsa, yana kallon manya-manyan hotunan da ke maƙale a falon, wanda ba na kowa ba ne face nashi Mai Martaba da mahaifiyarsa Fulani Aisha, wani shi kaɗai, wani shi da ita, wani shi da Mai Martaba, wani su ukun.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, hakanan ya shahara wajen arziki. Kamilin mutum mai nagartar halayya. Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba. A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi. Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Hotuna ne da suka yi bala'in kyau suka kuma dace da yadda aka shirya su.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, bata taɓa fasa halin da take ciki ba.
Hatta da frames nasu su ma milk ne da gold.
Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Gaban ɗaya daga cikin hotunan, Ammi da ke saƙale ya ƙarasa ya isa gaban shi. Sosai ya zuba mishi ido yana kallon shi, kai ka ce ita ce tsaye yana fatan ta karanci tsantsar gaskiyarsa, ta kuma tausaya masa.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Ya rasa da wanne irin yare zai mata bayani ta gane. Duk da ya fahimci ta gane inda ya sa gaba, sai dai ba ta da sha'awa ko niyyar yi masa abin da yake da muradi.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta. Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
Aƙalla ya shafe kusan mintuna 10 a haka.
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Kanan da kanshi ya lumshe kyawawan idanun shi, sannan ya buɗe su.
Iyakarta awa 2-3 ta yi tafiyarta.
Daidai lokacin da ya sauke ajiyar zuciya ya sanya hannun shi yana sassauta ɗaurin tie ɗin shi.
Don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba. Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Kanan ya zare shi ya jefar, ya soma rage duk wani kaya da ya san zai takura masa da ke jikinsa.
Hakan ya sa yake cike da haushinta.
A haka ya isa bedroom ɗinsa ya tura ya shiga, ya zauna a bakin zagayen gadon shi, yana cire sauran kayan da suka rage.
Yakan ce, "Duk abinki dai baki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba. Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Sai da ya gama cire sauran kayan da suka yi saura a jikinsa, sannan ya wuce toilet ɗinsa da ke manne da ɗakin gadon.
Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba." Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Ya shafe aƙalla kusan mintuna 30, sannan ya buɗe ƙofar toilet ɗin ya fito, ɗaure da tawul.
Hakan kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani.
Gashin jikinsa ya yi lau saboda ruwa da ya sha, sai sauran ruwan da ke ɗiga tun daga sumarsa zuwa ƙafarsa.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce. Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
A maimakon ya zauna shafa mai, sai ya koma gefen gadon ya sake zama. Ya jawo loka da ke manne da gadon ya soma laluben wani abu.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Mintuna ƙalilan ya dubo layukansa na ƙasar nan, ya soma ƙoƙarin cire lakan wayar shi ya sanya su.
Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado. Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Bai kammala ba wani abu da ke daga saman gadon shi ya ɗan yi wuta gami da 'yar ƙararrawa. Kai kawai ya ɗaga ya kalli abun, ya maida kansa ga abin da yake yi.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Ya san wani ne ke falon farko yana jiransa.
Komai nata tsaf, gwanin burgewa. Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata.
Hakanan yake jin bai son doguwar magana, duk da dama haka halittarsa take.
Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Hakanan bai son ganin kowa.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
Yana gama haɗawa ya kunna ta ya sanya ta saman gadon ya tafi.
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Gaban madubi ya soma shiryawa. Ni kam tsayuwa na yi ina kallon ikon Allah. Kowacce gaɓa da irin nata man da turaren tamkar macen da ke tashen budurci.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi.
Haka ya dinga shafa kowanne a muhallinsa.
Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar.
Yana cikin fesa body spray wayarsa ta ɗauki tsiwa.
Ba kaɗan ba, ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Sai ya dakata yana komawa da baya don ya duba waye da manyan baƙi shine sunan da ya bayyana saman screen ɗin wayar.
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa. A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Sai ya ɗauke kanshi ya ci gaba da abin da yake yi ɗin, ba tare da ya ɗaga ba, saboda ya sani ta riga da ta san tsarin shi.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Idan ta katse ɗin ba za ta sake kiran shi ba.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu.
Sai dai a wannan karon saɓanin baya, kiran ne ya sake shigowa.
Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba.
Cikin mamaki ya sake dubawa.
Irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Ba ita ba ce, Safwan ne, mutumin da yake so ya kammala shiryawa ya kira shi. Babu ɓata lokaci ya ɗaga wayar ya kara a kunnen shi.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Thank God, yau na kyaki sa'a. Ringing biyu ka yi picking? 'Yan iskan yau ba sa kusa kenan hala. Ya san me yake nufi, kuma yau ɗin bai jin wasa da dariya a kan shi irin wanda sukan yi lokaci-lokaci a tsakaninsu.
Ta fannin dangi ma ba ta samu goyon baya ba, kasancewar ba
Murya can ƙasa ya ce, "Kana ina?
Ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gab yake.
Ban son wannan taƙamar taka Prince.
Tilas ta tattara ta haƙura.
Ka dawo za ka fara kenan. Ni ne maganinka.
Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelar ganin Bilkisu.
Anyway, ina dab da shiga garin Abuja ne yanzu." "Oh shit," ya faɗi yana runtse idanunsa.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
"Hi friend, yaya dai? Bai da amfani tunda baka nan. See you later." Daga haka ya katse kiran, ya cusa hannunsa guda saman sumar kanshi yana yamutsa ta.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Yana buƙatar taimako. Yana buƙatar tallafi. Ya zama lallai ya yi dukkan mai yiwuwa Ammi ta fuskance shi, ta gane matsalar shi.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya ba ta je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Baya so ya kai ga faɗawa ga hallaka. Yana ƙyamatar hakan matuƙa da gaske. Sai ya nufi wardrobe ɗinsa ya soma binciken kayan da zai sanya da hanzari.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Falon da ke manne da bedroom ɗin shi ya dawo ya zauna, hannun shi riƙe da wayar shi.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun.
Ya shafe aƙalla awanni kan wayar, da alama akwai abin da yake yi.
A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Kafin alamun da ke bayyana ana son ganinsa su shiga kaɗawa. Karo na wajen biyar yana basarwa, kafin daga bisani ya tashi ya isa gaban CCTV kyamara ɗin da ke nuna mishi duk wani sashe na gidan.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu. Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Ya fuskanci daga falo na uku ne, sai ya shiga inda kyamara ɗin falo na uku take.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
Afnan ce tsaye bakin madannin ƙofar, fuskar tana nuna alamun ƙosawa.
Haka tana ji tana gani ta haƙura. Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Sanye take da doguwar riga wadda ta buɗe daga ƙasa sosai, ta rufa har ƙafafuwanta. Kanta yane da mayafi wanda iyakarsa wuyanta.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Ta ɗan bubbuga ƙofa alamun gajiya da tsayuwar. Sai ya ɗaga ya bata izinin shigowa. "Yaya, barka da warhaka," ta faɗa cikin nuna farin cikin ganin shi.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu. Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shirya wa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
"Ammi ta ce za ka shigo, amma shiru muna ta jira. An kawo maka abinci ka ce a dakatar. Shi ne ta aiko ni in gaya maka ka ƙaraso sashenta.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya.
A can za mu ci abincin rana tare."
Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci.
Kai ya kaɗa mata kawai, wanda hakan ya sa ta ɗan ɓata rai.
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
"Yaya, har yanzu baka daina ba. Baka bani amsa ba fa."
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
"I'm coming," ya amsa ta a taƙaice. Idan da sabo sun saba da halin miskilancinsa, wanda tun asali haka yake.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Duk da kuwa yadda Ummi ta so ta sauya shi. Ko da ƙannen shi ne, ya dinga sakewa da su, suna hira, amma abin ya ci tura.
A sannan Bilkisu Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa, ta gane ranar Anty Zuhuriyya saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Ba kowane lokaci magana take damunsa ba. Ta san ci gaba da tsayuwarta ba shi da wani amfani. Saboda haka ta juya ta fice cikin ranta tana mita. Shi mutum Allah ɗaya ya yi shi koyaushe kaman wani kurma ko bebe?
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Bakinsa ko tsami baya yi? Sai ka ce mai ciwon kunne wanda baya jin me mutane ke faɗa bare ya amsa su.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tun da ta buɗi idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu, Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Da wannan ƙananan mitocin ta fice ta koma zuwa nasu sashen. Zaune yake yana fuskantar Ammin tashi.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne.
Cikin shigar ƙananan kaya da suka sake haske ƙuruciya da kyansa.
Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Tazarar da ke tsakaninsu duka kayan abinci ne da abin sha nau'i daban-daban.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
"Abdulaziz!" Muryar Amminsa ta ratsa dodon kunnen shi, wanda hakan ya sa ya dakata daga shan tataccen ruwan inibi zalla da yake ta faman yi tun ɗazu.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Gaba ɗaya jin cikinsa yake a cunkushe, baya jin sha'awar cin komai, saboda matsalar da ke barazana da rayuwarsa yana jin ta fi ƙarfin komai.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
"Ammi," ya amsa mata muryarsa a tausashe.
Matsalar da ke gare ka har ta yi girman da za ka gaza cin abinci?
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i.
Ta ƙarashe maganar tana kafe shi da idanunta cikin son sake karantarsa.
Ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba. Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Sai ya ajiye kofin hannunsa ya haɗa hannayen nasa waje ɗaya. Yana matuƙar jin kunyar yin maganar da ita a koda yaushe.
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Luba.
Amma babu wani wanda zai masa maganin damuwar in dai bai tsaya ya buɗe baki ya yi magana da ita ba yadda ya dace. Hakan na da alaƙa da ce min ba za ka koma karatu ba?
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Ta sake jeho masa tambayar. Wani nauyi ya ji ya hau kanshi sosai.
Idan ta tashi a aikin, sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Yadda ta tsare shi da idanu.
Duka-duka albashin nata 2,500.
Irin wannan maganar banda abokai ba za ka iya yin ta da kowa ba.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To amma ci gaba da shirin nashi. To
To masu sauraro, bari mu.